Masu kallon da sauraron mu a nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo da kuma gidajen rediyon Vision FM, assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Cinnaka. Wanda mai Hausa kan ce baka san gida ba, shirin da muka yi tsokaci akan al'amuran cin hanci da rashawa, matsaloli na tsaro da kuma kare haƙoƙi na bil'adama. Matsalolin da ƙwararru da masana kan al'amuran yau da kullum suka yi ittifakin cewa su ne matsalolin da suka yi wa Najeriya tarnaƙi, suka hana ta ci gaba da kuma hana al'ummar Najeriya shan lagwada ta dimokuraɗiyya. Tare da ni Umar Faruk Musa a gurin gabatar da wannan shirin, muna tare ne da Malam Mamun Sale mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, da kuma Muhammad Ishaq Usman, tsohon wakilin kamfanin dillancin labarai na Alwahda da ke Qatar, da barista Nasir Sa'id mai sharhi kan al'amuran dokoki da shari'a. A jerin abin da za mu tattauna a shirin na Cinnaka a yau, har da bayanan da gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi na cewar shugaban ƙungiyar kwadago Joe Ajaero bai fi ƙarfin doka a Najeriya ba, sannan kuma ƙungiyar kwadago ta ƙasa da ƙasa da take zamanta a London ba ta da hujjar zargin Najeriya cewa wai tana kare haƙoƙi na bil'adama ko kuma cin zarafin al'ummarta. Duk lokacin da Bello Turji ke fitar da bayanai yana cin ido da cin mutuncin hafsoshin tsaro na Najeriya, shugaban sojojin ƙasar General CG Musa ya alwashin cewar nan ba da jimawa ba mahukuntan Najeriya za su kamo Bello Turji da ire-irensa da ke ɓoye cikin dazuzzuka suna hana al'ummar Najeriya zaman lafiya. Hukumar EFCC ta Najeriya ta ce ta kammala shirye-shiryenta tsaf domin gabatar da manyan-manyan daraktoci na bankuna a Najeriya a gaban kuliya, bayan da aka zargi da damansu da hannu wurin yi wa tattalin arzikin Najeriya zagon ƙasa ta hanyar sai da kuɗaɗen waje ba kan ka'ida ba, da kuma tara riba ta ninkin da minkin, da kuma tara riba ta zarce hankali ta hanyar cutar da al'ummar Najeriya akan tsare-tsare na bankuna. A ƙarshe za mu leƙa jihar Borno mu ji halin da ambaliyar ruwa ya kai al'ummar da sama da mutum miliyan 1 aka ce sun rasa matsuguninsu, yayin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya tura wakilcin mataimakinsa Kashim Shettima domin jajantawa da kuma tsara hanyoyin da za a bi domin agazawa al'ummar da suka jikata. Waɗannan su ne jerin abubuwan da za mu tattauna a shirin na Cinnaka baka sani gida ba daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo da kuma rukunin gidajen rediyon Vision FM. Sai a dakace mu.
Mai kallo, mun shirya kalle-kalle don mai kallo ya sha kallo. Ka san idan mai son kallo ya samu abin kallo, ana nuna masa abin kallo, yana kallo, yana jin daɗin kallar kale-kalen kallo a tashar da kowa yake kallon abin kallo a cikin kayan kallo. Mai kallo, a nan ne zaka ga mai kallo ya nutsu yana kallon kallon abin kallon kayan kallon kallo. Kai mai kallon mai kallon, daga ka kalli mai kallon zaka ga yana shauƙin kallon daga abin da yake kallo a cikin kayan kallon da ke kallo na abin kallo a tashar mai kallo. Farin wata sha kallo. Mai kallo, kalle kallon kallo ya samu ga mai kallo a dan mai kallo. Katun na yara dan su kallo, so mai suka dan masoya su sha kallo, shiri da ya shafi lafiya dan mai kallo, shirin al'adu, shiri dan masu fikira dan mai kallo, ga shirin kaza a kurki dan samun sana'a dogaro da kai dan mai kallo. Mai kallo, wannan tanadin kalle kallon kallo na tashar kallon mai kallo, farin wata sha kallo. Kana a fagen wasanni muna da shirin mutiki taka, yadda 'yan wasa suke zari zuga a rariya a saka osi ƙwallo ta taɓa raga.
Malama Mun Sale, gwamnatin Najeriya ta mai da martani da kakkausan lafazi akan bayanan da suka fito daga birnin London, inda ake taro na ƙasa da ƙasa na ƙungiyar ƙwadago na duniya, inda shugabancin ƙungiyar ƙwadagon ta duniya suka yi da Allah wadai da Najeriya, suna nuna cewar matakin da aka ɗauka na kama Joe Ajaero, shugaban ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya wato NLC, da aka tuhuma akan laifuka daban-daban, tamkar an ci zalinsa ne. Gwamnatin Najeriya ta bakin Bayo Onanuga, wanda shine babban jami'in yaɗa labarai da tsare-tsaren hidimar da al'umma, Ya ce lallai babu ƙasar da za ta bar ire-iren su Joe Ajaero su yi abin da suka ga dama bisa ga yi wa doka karan tsaye ko kuma kallon hadarin kaji. Ya bayyana cewa tun farko dalilin kama Joe Ajaero shine an gayyace shi a hukumar nan ta DSS domin ya amsa tuhume-tuhume ko wasu bayanai na koke da aka rubuta a kan shi. Ya ba da cewa ranar Litinin zai zo, aka daidaita a haka. Maimakon ya zo ofishin DSS ranar Litinin, sai aka tsince shi hanyar wato filin babban jirgin Nnamdi Azikiwe da ke Abuja cewa zai je ƙasar London domin halartar wannan taro. Bayo Onanuga ya yi wa ƙungiyar NLC tonon silili domin ya nuna irin munahucinta da kuma zagon ƙasa ko haɗin baki da take yi da waɗansu gwamnatoci a baya da suka zalunci al'umma ko aka ga cewa sun waɗansu abubuwa da ba daidai ba, amma aka wayi gari kuma a wannan lokaci su zo su yi wa doka karan tsaye kuma a ɗauka ba za a yi magana ko za a ƙyale saboda suna iya shiga zanga-zanga. Gwamnatin Najeriya na da hujja ta yi wannan ƙungiyar ƙwadago ta duniya wannan bayanai, kuma Joe Ajaero akwai hujja da ma har za a yi ƙoƙari a kare shi akan cewa shi mai bin doka ne, ana masa bita da ƙulli ne domin waɗansu ayyukansa na ƙungiyar ƙwadago?
To ina ganin na farko dai shi Joe Ajaero, banda shugabancin ƙungiyar ƙwadago da yake yi, ɗan Najeriya ne, kuma dokokin Najeriya sun hau kansa, kuma dole ya kiyaye dokokin Najeriya duk da cewa yana shugaban ƙungiyar ƙwadago. Na farko, kamar yadda ka ce, akwai gayyata hukumar jami'an tsaro na farar kaya sun ce yanzu ana aba akwai zargi a kansa wanda zai kare kansa, domin a doka wajibi ne idan hukumar tsaro ta kira ka, wajibi ne ka amsa kira. In baka amsa kira ba, suna da iko su kamo mutum da ƙarfi, su tursasa shi, su gurfanar shi a ofishin su musu tambayoyin da suke so. Joe Ajaero, shugaban ƙungiyar ƙodago, bai amsa gayyatar ba. Maimakon ya amsa gayyatar, sai ya kaɗa kansa ya gaban kansa, ya kama hanya zai tafi waje. Jami'an tsaro da suke tashi saukan jiragen sama na Nnamdi Azikiwe da ke garin Abuja suka cafko shi, suka ce, "Ina za ka? Gashi a cikin abubuwan da muke gani kana cikin mutanen da ake nema saboda akwai tambaya a kanka." To babu yanda za a yi a ce mutum ya keta dokar ƙasa dan dai kurum yana shugaban ƙungiyar ƙodago zai shiga yajin aiki ya gurguntar da ƙasa, kurum ya karya doka don sararsa, bai isa ba. Wajibi ne ɗan ƙasa abu na farko da zai iya yi ya kiyaye dokar kansa, saboda zanga-zangar da aka yi na kyamar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, akwai zargi akan Joe Ajaero kan cewa yana da cikin mutanen watakila suke kullalleniya ta hanyar ba da kuɗi ko ta hanyar tsare-tsare don a yi wa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu tawaye ko zanga-zanga wanda aka shi 1 ga watan 8 2024. Ina ga yanzu su a Ingila, idan ƙungiyar leƙen asiri ko kuma hukumar leƙen asiri ta farin kaya MI5 suna gayyatar mutum, ai ba dama ya fita, dole je amsa gayyatar nan. Kana in aka ce an wanke ka, zai iya tafiya ya je inda zai je. Haka zalika FBI a America in tana neman mutum, wajibi ne amsa kira saboda ɗan ƙasa ne. Amma a ce wai dan yana shugaban ƙungiyar ƙodago yana son a ji tsoronsa dan shine shafaffe da mai. Gwamnati gwamnati ce, ta fi ƙarfin mutum ɗaya, ta fi ƙarfin al'umma. Wajibi ne abin da aka masa ya dace, kuma da suka ƙwace fasfot ɗinsa suka ba da belinsa, wannan abin akan turba yake. Gani ga wani ya wani tsoron Allah. Duk wanda yake gigin cewa zai take hukuma, to hukuma za ta aikinta.
Muhammad Ishaq Usman, a ganin ka me hujja ko ƙarfin da Joe Ajaero zai iya amfani da shi ya ki amsa gayyatar hukumar DSS kuma ya kama hanya ya ce zai je ƙasar ƙetare kuma ba tare da an ɗauki kowane irin mataki a kai shi ba?
To, Umar, idan muka duba, za mu duba mu ga a daidai wani lokaci ita hukuma ta gayyace shi, sannan kuma akan wasu dalilai, sannan wasu dalilai suka bayyana wa 'yan ƙasa na cewa za a dakatar da shi daga wannan tafiyar. Sannan kada mu mance cewa duk tafiyar nan da ake yi a kan tsari ne irin na demokuraɗiyya. Yawancin lokacin da muka ga gwamnatoci suka fi sa'in sa aka shiga kafar wando ɗaya da wato ƙungiyoyi irin ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa, a lokuta ne da yawanci soja suke mulki. Amma kusan a tsari irin na demokuraɗiyya kuma a yadda ƙasar nan take tafiya, duk abin da ƙungiyar ƙodago ta fito ta ƙwadago ta fito take magana a kai, kusan zahiri kowa ya san akwai shi. Akwai tsadar rayuwa, akwai taɓarɓarewar tattalin arziki, akwai batutuwa ma da suka shafi tsaro, cin hanci da rashawa da sauransu. Sannan Umar, kada mu manta cewa a can baya da aka dinga wato ainihin gwamnatocin da suka wuce kutun gwila, kusan ana ganin mutanen da lokacin suke neman Su shigo su samu kujerar mulkin ƙasar nan suna matsayin 'yan adawa, kusan su ne suka dinga haɗa kai da ƙungiyar ƙwadago ta wancan lokaci ana tayar da gwamnatocin baya hankali. Saboda haka abin da ya sa ƙungiyar ƙwadago ba za ta yi nasara ba wannan karan, duk motsin da za ta yi, waɗanda suka taru da can baya suka dinga zuga ƙungiyoyin ƙwadagon kusan yanzu a ce su ne a mulki. Wasu sun yi gwamna sun gama, wasu sun yi sanata sun gama, yanzu sun riga sun ma karɓi ƙasar. Saboda haka an shiga yanayin da ba wani motsi da ƙungiyar ƙwadago za ta yi. Sannan a tsari irin na mulkin demokuraɗiyya, Umar, ba yadda za a yi a ce ƙasa kamar Najeriya wacce take da al'umma miliyan 100, take da ma'aikata a fuskoki daban, fuskar gwamnati da kamfanonin 'yan kasuwa da wato ɓangarora na ayyuka da yawa.
Barista, saboda yana ɗan ƙungiyar ƙwadago ko shugabancin ƙungiyar ƙwadago, ya fi ƙarfin da mahukuntan tsaro ko jami'an tsaro su gayyace shi domin ya amsa tambayoyi akan zarge-zargen da ake mashi a kowane lokaci. Sannan kuma yana da ikon bisa ga dokoki na ƙasa ya yi tafiya a daidai lokacin da aka gayyace shi kuma ya amsa, ya san da wannan gayyatar, ya je ofishin hukumar DSS, amma bai je ba sai ya fita ya je ƙasar waje.
Wato tambayanka na farko, a matsayin shi na ɗan ƙasa, idan ana zargin shi da ya aikata laifi, shi ba doka ba ne kuma bai fi ƙarfin doka ba. Duk ɗan Najeriya yana yin aikace-aikace ko kuma yana riƙe makamin, ya riƙe makamin da yake tunƙaho da shi ne saboda doka ya kafa ƙungiya. Sannan kuma a ƙarƙashin doka ne wannan ƙungiyar ƙwadago take gudana. Dole sai da gwamnati da kuma doka a ƙasa sannan ƙungiyoyi za su iya gudana. Duk lokacin da ya zamana ba a mutunta doka na ƙasa, to an ba da ƙofa ne na kan cewa ita kanta ƙungiyan ba za ta gudana a kan yanayi ko tafarkin da ake buƙata ba. Wato abun lura da matakin da shi Joe Ajaero ya ɗauka a lokacin da bakin shi ya ayyana kan cewa zai je hukumar bincike na farin kaya ya ansa gayyata da aka yi mishi, kuma a wannan ranar da ya kamata ya je sai aka gan shi a airport. Kaga wannan ya nuna ɗayan biyu ne, ko dai yana izgili da nuna isa da rashin mutunta hukumomi na bincike, wanda a tsarin mulkin Najeriya, ko duk da kan cewa duk ɗan Najeriya idan ana zargin shi kamar yadda doka ya yi tanaji, in ana zargin shi da ya aikata laifi, to doka yana ɗaukan shi a matsayin mai gaskiya har sai an yi bincike an tabbatar da rashin gaskiyan shi. Duk da wannan tanadi da tsarin mulki ya yi, bai ce kuma idan hukuma ta gayyace ka ka ƙi mutunta hukuma ba. Kuma yin hakan yana buɗe ƙofa ne na farko zai bai wa jami'an tsaro daman su yi amfani da su kuma iko da dama da doka ya ba su na su kama wanda suke zargin yana ƙoƙarin ya guje ma gayyata da aka yi mishi. To idan ka ga muka kalli irin waɗannan abubuwan, abin da yake ƙara bayyanawa shine shugaban ƙungiyar ƙwadago yana ƙoƙari ko yunƙurin ya amfani da ƙungiyar shi da matsayin da ƙungiyar ta bashi ya nuna kan cewa kamar ya fi doka ƙarfi, doka tana ƙasa da shi kenan. Kuma babu hukumar da za ta yadda da wannan nuna iko da nuna isa a kanta. Abu ɗaya ne ya kamata a ce yayi, kamar yadda muka ga yayi lokacin da 'yan sanda suka gayyace shi. Lokacin da hukumar 'yan sanda suka gayyace shi, ya rubuta takarda kan cewa yana neman a bashi lokaci. Wataƙila da ya yi ma hukumar bincike na farin kaya haka, ba za su je su kama shi ba. Amma an ka ayyana za ka zo ranar Litinin, ba a ganka ba sai a ganka a airport za ka fita. Kaga wannan zai nuna ko kuma zai sa a zargi kana neman hanya ne ka silale ka bar ƙasan. Su kuma hukuma dole su yi aikinsu, saboda idan ka silale ba kan shi ba shi ne kaɗai waɗanda aka saba aka zarga ba, mutum ya samu ƙofa ya gudu. To Matakin da hukumar DSS ta ɗauka, ni ina ga mataki ne da ya dace, dole ya je ya ansa laifin zargin da ake mishi.
To amma akwai hujja ko dalilin da zai sa ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa da ƙasa ta buɗe taron ta da yi ma Najeriya cancagwali dangane da wannan matakin da Najeriya ta ɗauka bisa ga doka, wanda kuma kamar abin da Bayo Onanuga yake nunawa, babu ƙasar da za ta ƙi amfani da dokokinta wurin mu'amala da kowane ɗan ƙasa ko da yana shugabancin ƙungiyar ƙwadago, saboda ita ma ƙungiyar ƙwadago bisa hurumi na doka take gudana ko?
Wato idan ka kalli abin da su ƙungiyar ƙwadago na duniya suka yi, ba wani abu ba ne baƙo, abu ne da duk ƙungiyoyin ƙwadago suka saba yi. Amfaninsu shine daman su matsa ma gwamnati lamba akan wasu matakai da suka ɗauka wanda suna ga bai daidai da ra'ayinsu ba. To ayyana kan cewa kama Joe Ajaero ba daidai ba ne, kutsetseniya ne ga haƙƙin shi na ɗan ƙasa, wannan a ra'ayinsu ne suka bayyana, kuma ba wanda zai hana su bayyana ra'ayinsu. Sai dai hakan ba zai hana hukumomin Najeriya su yi abun da ya kamata a yi ta fuskan doka ba. Kuma ina ga matakan da hukumomin Najeriya suka ɗauka, na farko su bayyana ma ƙungiyan ƙwadago na duniya kan cewa an gayyace shi, suna da masaniyan haka, an gayyace shi kuma ya ba da rana zai zo, bai zo ba. Ai kaga ansan da hukumomin gwamnati suka fito suka bayyana a bayyane yake, babu wata ƙasa, Amerika ko Ingila ko kowace ƙasa ce a duniya, da za ta yarda ɗan ƙasanta wata hukumar bincike ta gayyace shi ya fake da kan cewa shi shugaba ne na ƙungiyan ƙwadago ya ƙi mutunta wannan binciken. Kuma laifin nan da ake zargin shi fa, mu fahimta, ba fa ana zargin ƙungiyan ƙwadago ne da aikatawa ba, ana zargin shi Joe Ajaero ne, ba a matsayin shi na shugaban ƙungiyan ƙwadago ba, Joe Ajaero a matsayin shi na ɗan Najeriya. Mutane su fahimci haka, kada a yi amfani da labule ko kuma mayafin ƙungiya a fake. Dokokin Najeriya ba su samar da kariya ga shugaban ƙungiyar ƙwadago kamar yadda suka samar da kariya ga gwamna ba. Hasali ma ko da gwamna ne ake zargin shi da ya aikata irin wannan zargi da ake mishi na haɗa baki a tunkuɗar da gwamnati, dokokin Najeriya ta yadda a binciki gwamna. Abin da dokoki suka hana shine a gabatar da shi gaban kotu.
Malam Mahmud Sale, Bayo Onanuga ya fito fili ya yi wa ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya tonon silili don ya dubi tarihinta da irin abubuwan da ta yi a baya da irin da aka zargi ta haɗa kai da waɗansu gwamnatoci waɗansu abubuwa na ba daidai ba, ko takura al'umma ko izgilanci ga jama'a da dai sauransu. Amma a wannan lokacin ne kuma aka samu wani shugaban irin wannan ƙungiyar kuma ya fito shina ƙoƙari shi fito na fito da mahukunta masu bincike da kuma lalurorin da ke kan Joe Ajaero suna da yawa. Na farko dai an zarge shi ma da katsalan da akan al'amura na siyasa. Duk wani abu da zai yi za a danganta da ƙungiyar jam'iyyar nan ta Labour Party wadda ake take gaba-gaba yin adawa a cikin Najeriya da mahukunta jam'iyyar APC a yanzu. Irin waɗannan lalurorin da kuma zargin da ake masa na haɗa kai da waɗansu ƙungiyoyi ko jama'a ko rukunin mutane wurin waɗansu abubuwa na tsuguna da gwamnati, ba ganin kamar ya zama ma ƙungiyar lalura fiye da abun alheri gare ta?
Wato in ka duba babban manufar wannan ƙungiya ta kwadago, niyyata ita ce ta kyautata rayuwar ma'aikatan Najeriya. Wannan shine makasudin kafata, shine haƙoƙin da suke kiyayewa. Amma in ka duba, in a ƙoƙarin a yi wannan ɗin kuma suka karkata akalarsu suka shiga siyasa dumu-dumu, musamman shi shugaban wannan ƙungiya Joe Ajaero, memba ne, yana ɗauke da katin jam'iyyar Labour Party ta Mr. Peter Obi. Ɗaya kenan. Na biyu, wato yana amfani da wannan ƙungiyar wajen shiga harkokin siyasa, harkokin gwamnati, a ce da shi za a haɗa baki a yi zanga-zanga ko a ba da kuɗi ko a yi ƙulle-ƙulle yadda za a ƙoƙari a gurguntar da gwamnatin da ke ci, wadda zaɓen da aka yi zaɓaɓɓiyar gwamnatin, wannan gwamnatin zaɓaɓɓiya ce wadda ta Bola Ahmed Tinubu. Hanya ɗaya da za a iya kau da ita shine 2027 idan sake zaɓe, a kada shi a sa sabon shugaba, amma ba za a dinga yawa gwamnatin zagon ƙasa. Wannan laifi ne babba.
Kuma zai iya janyewa a yi mutum ɗaurin rai dare ko kuma a hukunta shi na kisa ma, duk tana iya ɗauruwa. Don haka idan an kama mutum Joe Ajaero a matsayinsa na ɗan ƙasa, wato aka kama shi ba shugaban ƙungiyar ƙodago ba na ƙasa, ɗan ƙasa ne ya yi wa ƙasa laifi, babu laifi a hukunta shi. Amma na ji a lokacin da ake wannan jani'in jaka, wani shugaba daga cikin wannan ƙungiya ta ƙodago ya fito yana ɓaɓatu yana cewa za mu yaƙi wannan hukuma ta DSS, za mu nuna musu mu ma mun san haƙoƙinmu. Irin wannan maganganu da subul da baka da zance marar ma'ana marar kan gado bai kamata ya fito daga shugaban ƙungiyar ƙodago ba. Kamata ya duk inda za a yi jawabi ya zamanto a san mai hankali ne yake jawabi, kar ya zamanto fushi da tashin hankali shine zai nuna cewa isassa ko kuma ƙarfin mulkin su. Don haka gwamnati lokaci guda za ta iya kama shi, shi ma a kama shi a tuhume shi irin sibil da baka da yake ta yi. Wannan kuskure ne babba. Don haka Joe Ajaero ina ga a bar shi dai a ƙasar har sai an gama bincikensa kakat, an tabbatar da cewa ba shi laifi, a wanke shi, sai a bar shi je ci gaba da harkarsa ta ƙodago. Amma in an kai shi gaban alkali aka kama shi da laifi na cin amana ƙasa ko zagon ƙasa, a masa hukuncin da ya dace.
Muhammad Ishaq Usman, wannan shine kamar karo na farko da aka samu shugaban wato ƙungiyar NLC ya yi ruwa ya yi tsaki akan abubuwan siyasa, kuma ake ta zargin shi da yin katsalandan wurin tsuguna da gwamnati ko takura gwamnati ba a kungiyance na NLC ba, ko kuma ana shiga rigar NLC a durƙusar da gwamnati saboda ana zargin adawa ta siyasa. Tunda an fito fili an san Joe Ajaero ɗan jam'iyyar Labour Party ne. Duk sha'awar da za a yi na ƙungiya ko kare al'umma ko suka na manufofin gwamnati, kamar yadda waɗansu 'yan ƙungiyoyi waɗanda ba su da hannu a siyasa za a ga tasirinsu, shi a nashi fagen sai an yi ta kawo adawa ta siyasa a cikin duk abin da zai yi, duk yadda ya zama kare hakki na ma'aikatan ƙasa. Me ya kamata a yi in zai yi a raba shi da maganar siyasa, ko kuma abubuwan da zai yi a ce babu maganar siyasa a ciki a ƙalubalantar da yake wa gwamnati?
To, Umar, idan muka duba a baya muka ɗauki tarihin ƙungiyar nan ta ƙwadago da shugabanninta da shugabancinta, dama ɗabi'ar wato ƙungiya ce kamar yadda Malam Mamun ya faɗa cewa ƙungiya ce wato ta matsin lamba da take da aka tsara ta domin ta dinga matsawa gwamnati lamba domin ta kula da haƙƙin ma'aikata, wanda kuma duk ƙasar da aka ta duk wata ƙasa ta duniya inda ake bin tsari irin na dimokuraɗiyya akwai irin waɗannan ƙungiyoyi, musamman ƙungiyoyi wasu a wasu ƙasashen ma ƙungiyar za ga jam'iyya ce. Yanzu kamar a Burtaniya, ai kaga ƙungiyar ƙwadagon ce ma ta rikide ta zama jam'iyya a shekaru aru aru, ta zo yau ita ke da prime minister Burtaniya kansa, kuma rajin batun kare haƙƙin 'yan ƙasa da ma'aikata ɗin take yi. To abin da na lura, duk wannan fitintunin dama da ake fama da shi, idan za ka iya tunawa tun lokacin su Adam Oshiomhole da wanda suka biyo kafin gabansu, gwamnatoci ne aka yi na lokacin da kusan danne su ake. Ai idan za ka iya tunawa Umaru, za ka ga ƙungiyoyin rigingimu da suka taso na lokacin na Allahumma na man fetur ne, ƙarin albashi ne, wani abu ne ya taso a ƙasa wanda ake buƙatar ƙungiyar ƙwadago ta shigo wato ta ceci ma'aikata ko kuma 'yan ƙasa dangane da wato ainihin abin da gwamnati ta fitar na wani tsari na ƙuduri da sauransu. Ai yawanci akwai zarge-zarge na cewa wayannan ƙungiyoyin wato ana sa labule ne da daddare a rarrashe su a taushe su, kuma an ga haka a zahiri, tunda za a ga mutum ya tashi albashinsa kwata-kwata bai taka kara karya ba, idan ya jagoranci wannan ƙungiya wata 6 ne, shekara 1, shekara 2, da ya gama irin wannan abun aka irin waɗannan hayaniyar hatsaniyar aka gama, sai ga ya koma jihar, sai ga ya zama gwamna. Ina ya samu kuɗi? Ina ya samu alaƙa da 'yan siyasa? Ina ya samu wato ainihin wato harsashi da zai tsaya har a ce ya ɗaga ya zama irin wannan abubuwa? To kaga ita kanta ƙungiyar abin da yasa take fama da rashin kwarjini, akwai zargin cin hanci da rashawa wanda aka dinga tafka shi a baya da hukumomin baya. Shi sa shi mai magana da yawun wato gwamnatin tarayya a daidai wannan gaba ya kawo irin waɗannan abubuwan. To yanzu abin da ya sa ta kai rikicin ya kai har aka dakatar da shi Ajaero, aka kama shi da aka kuma sa wa ƙungiyar kusan ido, kusan ina jin abin da aka saba mata a baya ne mai yiwuwa bai faru a daidai wannan lokacin ba, yasa abubuwan suka kwaɓe musu kuma yasa suke da tausayin.
Me kake ganin dokar ƙasa za ta iya yi Domin ƙoƙarin hana kutsen da ƙungiyar Labour take yi da sunan Labour, amma kuma ana zargin adawa ta siyasa a cikin waɗansu abubuwa da suke yi domin irin shugabancin da Joe Ajaero ke gabatarwa?
To Umar, kamar yadda ka ƙara nanata wannan tambaya, wato duk shugabanci kamar yadda yake ta faruwa a Najeriya yanzu sa abubuwa suke ta kwaɓewa, akwai batun nan na cancanta wanda yake da matuƙar muhimmanci. Shi Ajaero kusan ya nuna a jagoranci irin yadda aka saba ganin wato ƙungiyar ƙwadago ana jagorantar ta, ba shi da wannan cancantar, ba shi da wannan ƙwarin kan da gogewa. Shi ya kawo haɗa siyasa da wato ainihin manufofi irin na ƙungiyar ƙwadago, kamar gudu ne da susar duwawu.
Amma Nasiru, ga duka alamu ganin cewa ƙarƙashin ƙungiyar ƙwadago a idon 'yan ƙasa shi na raguwa, ana danganta shi da zargin da ake ma ƙungiyar yanzu ta yi ruwa ta yi tsaki wurin shiga adawa akan siyasa, ba adawa akan manufofi ko fafutukar ƙungiya ta ƙwadago ta kare haƙoƙi na ma'aikata ba. Me yasa hakan yake faruwa a ganinka?
Wato na farko ina ga dalilin da ya sa waɗannan abubuwa suke faruwa ba ka raba su da kaucewa akan turba da aka san 'yan ƙungiyar ƙwadago da shi, kuma da kaucewa akan ainihin tsari na dokoki na ƙasa da ya wajabta ma ma'aikata. Duk wani ma'aikaci, kai ɗan ƙungiyar ƙwadago ne ko ba ɗan ƙungiyar ƙwadago ba ne, bai kamata a ce an gan shi yana zaƙewa akan siyasa na ƙasa ba. Saboda duk lokacin da ma'aikacin gwamnati ya zamana hankalin shi ya koma kan siyasan ƙasa, aikin da doka ya kafa shi ta gwamnati ke biyan shi don ya yi zai cutu, kuma in aikin ya cutu 'yan ƙasa ne za su cutu. Magana na biyu shine ma'aikaci ya kamata a ce ba ruwan shi da al'amura na siyasa, sai dai aikin da aka zaɓe shi, da kuma idan yana in shugaba ne na ƙungiya, sai abin da ya kamata ya sa a gaba shine menene muradun ƙungiyan. Muradun ƙungiyan ƙwadago baya daga ciki yin adawa da gwamnatin tarayyar Najeriya, baya daga cikin muradun ƙungiyan ƙwadago a kifar da gwamnati, baya daga cikin muradun ƙungiyan ƙwadago a dinga iza wuta na siyasa a ƙasa. Muradun ƙungiyar ƙwadago da doka ya sani shine su ƙarfafa jin daɗi da walwala na ma'aikatansu. Idan da a ce yau saɓanin nan da yake faruwa tsakanin gwamnatin tarayya ko kuma jami'an bincike da kuma shugaban ƙungiyar ƙwadago akan al'amari ne da ya shafi jin daɗi da walwala na ma'aikatan gwamnatin tarayyar Najeriya, da 'yan ƙasa ma za su fito su nuna kan cewa abin da jami'an tsaro suke yi bai dace ba. Amma sun kauce akan muradi da aka san ƙungiyar ƙwadago a kai. Kuma ni na sha ambatawa kan cewa ƙungiyar ƙwadagon Najeriya fa suna ma samun alfarma da goyon baya kyauta daga 'yan ƙasa, saboda 'yan ƙasa suna musu zaton suna kuka domin kare muradun 'yan ƙasa ne baki ɗaya, bayan a bayyane muradun da suke cusawa suke matsa ma gwamnati lamba, aka ga dai a musu ƙarin albashi ne saboda rayuwa ya tsada. To shi talakan Najeriya menene yake buƙata, menene za a yi mishi idan gwamnati ta yi tsari rayuwa ta yi tsada? Kaga inda dan 'yan ƙasa suke yi, ba maganan ƙarin albashi za su yi ba, za su yi magana ne akan menene za a yi wanda ma'aikacin gwamnati da wanda ba ma'aikacin gwamnati ba da talakan tilis a ce tsarin ya amfane shi, kuma shi ma ya kuɓuta daga tsanani na rayuwa wanda tsare-tsaren gwamnatin tarayya ya kawo.
Shirin Cinnaka ba san gida ba ne daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo da kuma gidajen rediyon Vision FM. To bari mu je mu dan huta kaɗan, idan muka dawo za mu ji abin da shugaban sojoji na Najeriya yake cewa dangane da kamo Bello Turji, kuzurgumin ɗan ta'addan nan da ke ciwa jami'an tsaron mutunci a dazuzzuka, bisa ga bayanai da bidiyo-bidiyo da yake fitarwa domin 'yan ƙasa su saurare shi. Sai a dakace mu.
Kirna kirna ba a taba musu cinikin gore su zama kanzan kanzan, tun da birna birnar kafaɗar birintu su suke jawo bari da baran barama da katankatana a tsarin mulki. Kuma hakan ita ta kan sa mai mulki yayi wa zuƙun kurmusu da dukiyar ƙasa, ko ya shakatitiyan kankan, ko mai da tsarin mulki kalmasurin doron kunkuru, ƙasa da yan ƙasa a dinga karatun kurma kurmami na gagara karantar karatun mulki. To kaga maganin kukan zuci da idon zuci, ido ba mudu ba ne amma ya san kima. Na san mai tambaya zai ce da da ido da na gani yayi kyakkyawan tsarin mulki yake. Malam, dan sanin kyakkyawan tsarin mulki, ajiye idan madubin dubarudu, kalli shirin Madafan Iko na farin wata sha kallo. A nan ake fahimtar mahimmancin kallo na kallon kallo tsakanin mai mulki da wanda ake ganin sa matsayin dan kallo. A cikin shirin Madafan Iko ake cirewa ido tsawuriya, a yi tsam a tsanake, a faɗi tsarin mulki tsamiyar tsada ta jika ta yi tsami a inda aka karkata tsarin mulki, kuma tsantseni da rashin tsanasi tasiri a lokacin da aka getta tsarin mulki. Shirin Madafan Iko na farin wata sha kallo ya sake zubo zubin zunzurutun zubar jadawali. Ko malam, kai dai kalli shirin Madafan Iko na farin wata sha kallo, ka zama kaman profesan sanin mulki da ya samu kambun kandiri daga jami'a. Shirin Madafan Iko na farin wata sha kallo, ka sha kallo a kayan kallo don jin daɗin kallo, ko kuma ka ji mu a tashoshin rediyon mu na Vision Zamfara, Sakkwata, birnin Kebbi, Katsina, Kano, Kaduna, Gombe da birnin tarayya Abuja.
To madalla, shirin Cinnaka baka sani gida ba ne daga nan gidan talabijin da farin wata sha kallo da kuma gidajen rediyon Vision FM. A Malama Musale, ka karanta wannan bayani da shugaban sojoji na Najeriya General CG Musa yake yi game da tsaurin idon Bello Turji, kuzugumin ɗan ta'addan nan da ke yi wa sojoji rashin kunya a dazuzzuka. CG Musa shi na cikin hafsoshin tsaro da suka je Sokoto bisa ga umarnin shugaba Bola Ahmed Tinubu cewa a yi tsarin da zai kai ga a murƙushe 'yan ta'addan da suka share shekara 10 suna haddaba al'ummar yankin arewa maso yamma, a hana su zaman lafiya. Ko lokacin da wannan wakilan shugaba Tinubu suka je Sokoto, Bello Turji ya fito a bidiyo ya yi maganganu na rashin kunya, hannun nuna motocin sojoji da suka kona da dai sauransu. Daga baya nan ma har ya ba da bahasi cewa eh, gaskiya ne mutane Moriki suna cikin hali domin sun dora musu tara da za su biya na miliyan 30 saboda wai sojoji sun harbe musu ɗaruruwan shanu da sauransu. Kamar an fara tattara naira 10,000 zuwa 20 a yankin na Moriki don a tara wannan miliyan 30 a miƙa wa Bello Turji domin kada ya kai hari, domin yana neman kamar a fanshi shanunsu da aka kashe. To yanzu CG Musa ya bayyana cewa lallai za su sanya jami'an tsaro su kula da wannan yankin kuma su tabbatar da cewa an kamo Bello Turji. Kana da ƙarfin zuciya da imani yadda cewa a wannan karon sojoji da gaske suke, koko labari ne irin wanda aka yi a baya sojoji suka kasa yin abin da ya kamata, sai dai in tsotsayi ne zai kashe Bello Turji kamar yadda tsotsayi ya kashe Shekau dan ƙungiyar ta Boko Haram a yankin arewa maso gabacin Najeriya?
To gaskiya nan akwai takardar magana Hausa da nake sai amfani da ita: mai yi ba faɗi. Duk mutumin da zai aiwata abu da gaske yake baya faɗi. Na farko, tun tafiyar da aka kulla da ƙaramin ministan tsaro, wato Muhammad Bello Matawalle, tafiyar da aka kulla da shugaban ƙasa ya umarta su koma Sokoto domin su yaƙi mutanen nan gaba da gaba, a tabbatar da an kassara su, an lalata su. Tafiyar ma ita kanta ba a tsara ta bisa ka'ida ba. Ni na yi zaton cewa ayar mota za a shiga da mota daga Abuja har a kai garin Sokoto, sai na ga sun sauko daga jirgi da aka ɗauka haya, kowa kwakwas kwakwas da sandar kwajiri ta general general suna taka ɗaiɗai. To wannan ya nuna cewa ba za su bi hanya inda ni da kai muke bi ba, sun fi ƙarfin haka saboda suna tsoron rayukansu. Watakila 'yan ta'addan nan su yi kwantan ɓauna a hanya su harbe su. Tsoron.
Amma misali ba gan shi janar na soja ba zai gabatar da kanshi ga haɗarin da za a iya halaka shi tun da shine jagoran soja, sai dai ya tura wasu su yi gaba sannan mai biyo ba in hama ya zama dole sai ya bi ta hanya.
To amma dai ana cewa leading by example. Wajibi ne, suna da motocin silke, Su sojoji manyan motoci Land Cruiser, Land Cruiser nan silke gare ta, har tashi baya tallata. Suna da ayarin na motoci jingim wanda suke ɗauke da bindigogi masu jigida da makamai iri-iri wanda za su musu ayari, kuma a guje suke tafiya. Abin tsoro, me yasa ba za su bi ba a mota? A in dai suna tsoron su halaka, ashe talaka gama gari shi ba ransa ba komai ba ne, za a yi kashe shi ba komai ba, sai dai a bar magana. Abin al'ajabi kuma abin haushi, shugaban kasa ya ce su mai da mazauninsu zuwa Sokoto, amma da suka je suka zauna dan jim, sai shi ƙaramin minista Muhammad Bello Matawalle sai ya miƙa ya tafi Kano, wai raba tallafi na wahalar da ake ta rayuwa da ake. Wanne ne ya fi muhimmanci, ya kuɓutar da rayukan al'umma ko kuma ya je ya ke raba mutane abin da za su ci? Yanzu ya tafi Kano, ya yi abin da ya gama, watakila zancen da ake yanzu yana Abuja. Shi General CG Musa shi ma jim ya zauna sai fara kewaye gwamnoni. Yanzu wannan jawabin da ya yi a Abuja ya yi. A Abuja ya wannan jawabi yana cewa Bello Turji ai nan gaba kaɗan za mu kama shi. Me amfanin faɗa? Tafiyar da za su yi Sokoto sun faɗa, kama Bello Turji sun faɗa. Bello Turji yana nan hankalinsa a kwance. Ko jiya wani bidiyo da na gani, sabon bidiyo da ya saka, hankalinsa a kwance da makamai mugaye suna riƙe da shi da ayarinsa. Don haka gani zancen cewa ita ɓaɓatu cewa za a kama Bello Turji, za a kama Bello Turji bai dace ba. In dai za a kama shi da gaske suke, to ya kyauta a ce su yi gum, sai dai a kawo kan Bello Turji ko kuma a ci kuma shi an ƙaƙaba masa ankwa ƙafa da hannu a gurfanar da shi gaban alƙali.
Muhammad Ishaq Usman, al'ummar Moriki kana jin suna da ƙarfin gwiwa cewa jami'an tsaro musamman sojoji za su kare su daga wannan barazana da Bello Turji ya yi, ya ɗora musu haraji kuma a shirye suke su ba da haraji don suna lafiya. Amma Janar CG Musa ya ce lallai ba za a yi wannan ba, su za su gabatarwa al'ummar Moriki da zagayen su cikakken tsaron da za su hana Bello Turji kawo musu hari.
To, Umar, sai dai a ce a zura ido a ga abin da zai biyo baya, amma dai juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Wato abin tsoron ko kuma abin wato takaici cikin duk waɗannan al'amura da suke faruwa, wanda idan ka duba ra'ayin 'yan ƙasa za ka kusan wato ra'ayin wato ko kuma ce wato mahangar Malam Mamun Sale kusan kowa yake magana a kai shine wato gwamnatin ta shugaba Tinubu a yakar wannan al'amari na ta'addanci da batun tsaro, wato ta zama kaman wato majigi ne kashi na biyu daga inda aka ɗauko a lokacin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. Yana daga cikin abin da ya sa batun harkar tsaro ta silale a wancan lokaci, wato ta zamana kamar ba ta da mahimmanci, ba ɗauke ta da abun nan ba. Shugaban ƙasa zai ba da umarni ya ce hafsoshin soja na ƙasar nan har ma da sufeta janar na 'yan sanda su haɗa nasu kwansu da kwarkwata su tafi Maiduguri su je su tare sai sun ga bayan Boko Haram su dawo. To a haka wato zancen ya zama irin zance ne na teburin mai shayi. To sannan kuma da aka zo wayan wato wannan batun kashe sarkin Gobir, wanda kusan shi ne ɗan ba da wato ainihin ya zaburar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta ga ya kamata ta daƙile wato ainihin miyagun al'amuran da suke faruwa na rashin wato ainihin tsaro a wannan yanki na arewa maso yamma, ya umarci wato kwamandojin hafsoshin soja, ministan tsaro da hafsoshin soja da su je su tabbatar da wato ainihin zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan yanki, wanda kaga a lokacin ma baya ƙasar, kuma babban minista na tsaro baya ƙasar. Na haka shi wato mai ƙaramin minista Bello Matawalle ya ɗauki tawagarsa suka tafi. To ayyanawar da suka yi bayan kuma duk tun kafin wannan lokaci, in ka duba shi Bello Turji na irin yadda yake fitowa yana baje kolinsa, ya faɗi abin da yake so, ya zagi wanda yake so a matsayinsa na wato ainihin 'yan ta'adda a yankinsa, kusan shi gani yake Zamfara ma tasa ce, kusan ba abin da za a iya yi. Za ka ji yana yi yaransa suna masa cida da sauransu. Sannan kuma al'amarin ma kusan ya dagule yanzu. Bello Turji bayan ya duk irin laifukan da ya tafka Umaru saboda jahilci, yanzu Bello Turji in zai fara sai ya yi basmala da salatin annabi yake fara magana, wai a dole shi nan na Allah ne, kuma a hakan ma wai ya daina kare mutanensa yake. To lalacewar ta kai lalacewa, ya kamata batun wato aiki in za a ɗauki mataki a ɗauki mataki, amma batun gafara sa ba ga ƙaho ba. A gaskiya 'yan Najeriya ba za su ɗauki wannan ba Umaru, ba za su lamunta ba.
Amma Barista Nasir Sa'id, akwai mutane da yawa da suka ji bayanin nan na CG Musa kuma suka gamsu gwargwadon hali cewa lallai 'yan ƙasa ma suna da rawar da za su taka wurin murƙushe ta'addanci da wurin kama Bello Turji. CG Musa ya ce muddin akwai 'yan informa Wanda za su riƙa fallasa asirin sojoji in za su hita su je su yi aiki, ba ƙaramin ta'adi ne yake wa aiki na soji ba, kuma yana sa rayuwar sojoji akan haɗari. Kuma kafin yau ma an sha magana informa ɗin ma sun fi 'yan ta'addan barna, sau da sai informa ya ba da haɗin kai ga 'yan ta'adda ake kai barnar da ake kaiwa. Musamman sojoji suna samun matsala babba, saboda in sun yi tsarin su, kafin su kai ga aiwatarwa, su Bello Turji da sauran 'yan ta'adda suna samun labarin motsin soja. Wannan bai zama hujja ba da ya kamata 'yan ƙasa su yi tunanin cewa nasara ma in soja ba ta same su ba, in soja bai yi nasara ba, 'yan ƙasa su suka ja, ba wai soja ne ya kasa yi ba?
A gaskiya ni fahimtar da nake da shi, idan ka kalli su kansu sojojin yadda suke tsare-tsaren su, za ka ga ba wai suna yin ɓoyewa ba ne. Misali, a yanzu da muke maganan nan, CG Musa ya fito yake cewa za su kamo Bello Turji. Sannan kuma lokacin da suka tashi da shi da minista, aka ba su umarni su koma daji a jihar Sokoto su yaƙi waɗannan 'yan ta'adda, duka abu ne da duniya ta sani. Su kansu 'yan ta'addan an bayyana musu, sun san ana zuwa gare su. Kaga ko kaza ce aka zo.
Eh, amma dai kuma Amma wannan dai bai karkare nauyi da barnar da 'yan informa, 'yan farar hula, 'yan yankin, 'yan ƙauyukan da ba da labarin ayyukan da za a kai ga murƙushe ta'addancin nan ba, wanda kuma ya yi sanadin kashe hafsoshin soja da dama a cikin dazuzzuka, domin 'yan ta'adda suna musu kwanton ɓauna, domin 'yan informa sun ba da labarin tsari ko hanyoyi ko lokacin da sojoji suka fito ko?
Eh, gaskiya wannan koma baya ne, kuma ba ƙaramin barazana ne ga yaƙi da ta'addanci ba. Sannan kamar yadda ka ambata, kowa yana da nashi gudunmuwan da zai ba da a kan yaƙi da wannan matsala na 'yan ta'adda, musamman a yankin Zamfara, Sokoto, Kebbi da kuma jihar Katsina har da Kaduna. Idan ka kalla, wato idan muka tuna 'yan kwanakin baya, irin yanda informa ɗin suke fitar da bayanai, wani zaka ga mai gadi ne ya ba da bayani akan mai gidan shi ya zo, a zo har a kama mai gidan, sai daga baya, kamar yadda muka gani a yankunan Zaria, irin waɗannan abubuwan sun faru. Masu gadi da su ake samu, a wajensu ake samun bayanai a je a kama masu gidansu. To kaga wannan kenan a kan su kansu al'umma. Amma akan mataki da sojoji za su ɗauka, shine nake ga su kansu sojojin bai kamata a ce in soja zai je yaƙi ya fito yana bayyana ma duniya zan je yaƙi ba. Kamata ya a ga soja akan ɗan ta'adda kawai, kamar yadda ba a samun bayanin in 'yan ta'adda za su kai hari. Me zai sa jami'an gwamnati su dinga fito da nasu bayanan? Ai kaga kamar ɗayan biyu ne: ko dai suna nuna ma 'yan ta'addan, suna kwarmato don 'yan ta'addan su ji su gudu, ko makamantan haka. Mun ga yadda aka yi ta habaici akan zuwan Bello, ƙaramin minista Matawalle jihar Sokoto, akan cewa sun je ne ba don su yi yaƙi ba, sun je ne don su bayyana ma mutane suna yaƙi, amma yanda aka ɗauki bidiyo da hotuna, 'yan ta'addan da aka je wajensu duk za su sulale. To a ƙarshe
Eh, amma barista, abin da ke ƙara jaddada ko kwatantawa shine 'yan ƙasa da dama akwai waɗanda su informa ne, ko da ba wai suna ba da bayani akan 'yan ta'addan ba, suna ɗaukar bayani in soja sun fito ko jirgin soja zai tashi, suna kiran 'yan ta'addan nan su gaya musu, kuma sun san su. Kuma tsari ne wanda wasu jihohi ma ana bi ana gano 'yan informa ɗin, ana kakkama su. Kuma duk inda ake kama 'yan informa ana ganin sauƙin ta'addanci a wannan ɓangare, domin sai da haɗin bakin su ake samun nasarar ta'addanci yana tabbata.
Wannan haka yake, amma kamar yadda na ambata maka, yaƙi da ta'addanci ba na mutum ɗaya ba ne. Yanzu misali garin Moriki ɗin nan, CG Musa ya ce kada su ba da kuɗi, za su ɗauki mataki na samar da tsaron garin. Wataƙila ganin yadda jihar Zamfara take da girma da wannan yankin, Ana iya cewa ƙila 'yan sojojin Najeriya ba su da yawan da za su iya zagaye garin don su samar ma garin da tsaro. To wani hanya ne za a iya samun tsaron? Mun ga gwamnan jihar Katsina yana kira ga 'yan gari, 'yan jihar Katsina, lallai su tashi su daina bari ana musu kisan kiyashi, su sai makami domin su kare kawunansu. Idan har ɗan ta'adda irin Bello Turji zai sanya wa al'umman gari guda kuɗi da ya kai naira miliyan 30, me zai sa waɗannan al'umman ba za su tara wannan kuɗin su sai makami domin su yaƙi wannan ɗan ta'addan ba? Kaga wannan misali shi ma wani hanya ne da zai ƙara taimaka ma gwamnati, tunda aikace-aikacen sojojin nan mun sani ɗaya daga cikin ƙalubalen da ya sa aka kasa magance wannan matsala na sace-sacen mutane shine akwai yankuna masu yawa wanda babu alamu ma na gwamnati. Idan ko al'umma za su tsara ko kuma su samar ma kansu makami domin kare kawunansu, ai kaga wannan ma wani taimako ne suka yi ma gwamnati. Ballantana ganin yadda CG Musa ya ayyana, CG Musa yana iya ƙarfafa musu gwiwa kan cewa ga jami'an tsaro ku yi aiki tare da su, kuɗin nan da kuka ce za ku tara ku biya diya ko ku biya haraji da wannan ɗan ta'adda ya sa muku, ku sai makamai domin kare kawunanku, mu kuma za mu turo jami'an tsaro domin a haɗa ƙarfi da ƙarfi da ku a yaƙi wannan ɗan ta'addan.
Amma dai CG Musa a matsayin shi na soja kuma shine shugaban sojoji duka na Najeriya, ba zai yiwu ya hito ya baiwa goyon baya ga 'yan ƙasa su mallaki makamai ba.
To sai gwamnan jihar Zamfara ya fito ya taimaka ma al'umman yankin Moriki kan cewa kuɗin da kuke tarawa don ku ba ɗan ta'adda, ku sai makami ku kare kawunan ku, kamar yadda muka ga gwamnan jihar Katsina yana kira ga al'ummansu.
Daga sanda kake shugaba kace mutane su ɗau su sai makami da kuɗin da za a tara na diya ko na haraji da wani ɗan ta'adda ya sa musu, a sai makamai a yaƙi 'yan ta'adda, to kai amfanin ka ya ƙare. Shine yasa wato a girman kai na hukuma ba zai yi wa haka ba.
Malama Musa, mu je labarinmu na gaba wanda ya shafi wato matsala ta ambaliyar ruwa da al'ummar yankin Borno suka samu kansu a ciki, inda aka ce akalla mutum miliyan 1 sun rasa matsugunninsu. Mutane suna cikin mawuyacin hali ganin yadda garin gaba ɗaya ruwa ya ci shi. Wannan shine karo na farko a 'yan shekaru da dama da suka gabata da aka ga ambaliyar ruwa ta yi irin wannan barna da ya faru a jihar Borno. Shugaba Tinubu ya tura mataimakinsa Kashim Shettima, wanda shi ma ɗan yankin ne, ya je ya duba ya ga abin da gwamnati za ta iya yi domin tallafa al'umma. Maganar Alau Dam shine aka ga ya fashe, kuma shine sanadin wannan masifar. Kuma an ce ƙwararru sun daɗe da yin bayanai akan illoli da ke tattare ko haɗuran da ke da baibaye da wannan dam, wannan madatsar wanda an gina ta fiye da shekaru 30 da suka wuce. Kuma ko a lokacin an ce wasu ƙwararru sun ba da shawarwari da aka ƙi kula da su, kuma dai ga abin da ya zo ya faru. A daidai lokacin da ake ƙoƙarin duba hanyoyi da za a taimaka al'umma su dawo da rayuwa aƙalla ko da kafin wannan ruwan da ya janye, shin menene ya kamata mahukuntan Najeriya su yi a sauran yankunan da can ma akwai irin wannan madatsun ruwan, kuma yana yiwa can ma a samu haɗarin da za su iya ɓallewa ya kawo irin wannan masifa ta Borno?
To gaskiya hukumomin Najeriya suna da wani kuskure, wato kulliyomin suna fafe gore su ranar tafiya. Yaya za a yaƙi ambaliya cikin damuna? Ai da rani ya kamata a yaƙi ambaliya, a tari damuna da wannan yaƙin. Amma tsakiyar damuna a ce za a yaƙi ambaliya, ai an makaro. Yanzu duk yaƙin da za a yi sai dai a koki damunar gaba, amma ba wannan damunar ba, ruwa ya ci mutane. Jihar Borno rabon da ta sami irin wannan mummunan ambaliya shekara 30 da suka wuce. Wato in aka duba wannan duk al'amarin zaka gani banda salwantar gidaje na mazauna garin Maiduguri, hatta gonakai ruwan nan ya share su. Hekta fiye da 110 kamar yadda NEMA ta bayar da sanarwa, duk ruwan nan ya share su. Ana gabannin kaka, ana gabannin girbi, wannan abin da suka amfana gaba ɗaya duk babu shi yanzu. Kaga za a samu yunwa, za a samu rashin tsaron abinci, Makarantu an kulle su ba san ranar budewa ba. Hanyoyi da gadoji sun karye, sun lalace. Tijara, kasuwanci da ake yi shi ma babu. Kasuwanni, Monday Market ta cikin garin Maiduguri ba ta shigowa, ta zama wani ɗan ƙwarya ƙwaryan tafki. Don haka ga duk cinikin da ake a ƙasar Maiduguri da kewan Maiduguri, wannan ruwa ya riga ya karya wannan tsare-tsaren duk da ake yin sa. Wato kuma bugu da ƙari, wannan abin zai bayi da babban rashin tsaro a wato cibiyoyin 'yan gudun hijira. Saboda dama garin Borno, ƙasar Borno, jihar Borno wato tana fama da cibiyoyi na 'yan gudun hijira. Yanzu ga nauyin 'yan gudun hijira na Boko Haram da fitintunu na rashin tsaro, ga kuma nauyin 'yan ambaliya suka ci, nan ma wani sabon sansani da za a yi kenan na waɗannan mutane. Kuma wani abin takaici bugu da ƙari, duk wannan abin da ke tun lokacin da abin nan ya faru sama da awa 48 babu wani na'ura ta zamani ko 'yan nutso masu tsamo mutane daga ruwan da ya ci, ko kwale-kwale wanda ake busa musu ya zama kan balan-balan, ko riga da ake sawa a yi amfani da ita wajen ceton mutane. Babu. Mutane suna ƙarƙashin ƙasa, ruwa ya ci su, bene hawa biyu za ka ga ba a ganin komai sai hawa na ƙarshe. Don haka ba ƙaramin illa ba ne, mutane da yawa suna ƙarƙashin ruwan nan. Da za a yi ƙoƙari a zuƙe ruwan yadda ake a sauran ƙasashen duniya, a kawo ɗaukin gaggawa, nema da kuma ƙungiyoyin agaji, wato ina ga ba su yi ba rawa gani. Har yanzu wannan gudunmuwar da ake kawowa, ƙungiyar Red Cross ta duniya bata zo ba, Oxfam bata zo ba, babu wata ƙungiya wadda take ƙoƙarin irin wannan abubuwa bata zo ba. Don haka ga ashe yanzu wannan gudunmuwar da za a ta barguna da abinci da ababe, domin yanzu fama da ake yi yanzu babu ruwan sha a garin Borno. Fiye wata da za ka musu ledoji 10 10, 20, 30, 40 babu. Mutane ruwan da aka yi ambaliya shi suke sha. Za a samu ɓarkewa kwalara, amai da gudawa. Wannan shine masifa ta biyu da za a fuskanta, kuma ba asibitin da za a je. Mutum sai amai da gudawa tsawon lokaci har ruwan jikinsa ya zagwanye ya faɗi ya mutu. Wannan ba ƙaramin illa ba. Gwamnatin tarayya tana yi wa abin nan riƙon sakai na gashi. Na ga mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima yana hawaye yana musu jawabi, amma hawaye ba zai isa ba. Aiki ake so, mutane suna cikin tasku, rai ya salwanta, a taimaka a cikin mutanen Borno.
Muhammad Ishaq Usman, me ya kamata al'ummar ƙasa ta yi? Ba wai sai an jira Majalisar Ɗinkin Duniya ko ƙungiyar Red Cross ko Oxfam da dai sauransu ba. A gaggauce, wani me ya kama a ce kowane ɗan ƙasa na Najeriya ya yi domin a taimaka al'ummar jihar Borno da ke cikin wannan iftila'i?
To abin da ya kamata a yi, Umar, shine a samu a ce dama an sami wato haɗin kai na gaggawa. To kaga babu wata ƙungiya ko wani tsari da yake haɗa kan mutane a arewacin Najeriya, domin kusan talauci da rashin alƙibla ya kusan tarwatsa al'amura a arewacin Najeriya, musamman ita jihar Borno da ta yi fama da rigin fitintunu na 'yan ina da kisan ta'addanci da sauransu. A cikin irin wannan yau suna tsuguna a 'yan gudun a sansanin 'yan gudun hijira kamar da Malam Mamuna yake bayani, kuma wannan batu na wato batun ibtila'in fashewar dam ya same su. Amma na ga wani abu da ya faru a Koriya ta Arewa lokacin da irin wannan ta faru, da shi shugaban ƙasar Kim Jong-un ya je zauna da jami'an da wato batun wannan wato fashewar, ko da ke su ba fashewar dam ba ne, wato malalar ruwa ne ya samu, da ya zauna da su bayan wasu sa'o'i da ya zauna da su, da ya koma ya tafi sai aka ware mutum 30 ya yanke musu hukuncin kisa. To kaga fashewar dam da aka yi a Maiduguri, farkon abin da ya kamata a yi shine aka ya aka yi a yi bincike na kwakwaf, a zakulo duk waɗanda suke da hannu ko kuma suke mas'uliyar wannan wato ainihin shugabancin gurin nan ya dangana ya yarata a wuyansu, suka bari suka yi sakaci har haka ta faru. Wato wani lokaci irin wannan abubuwan suna faruwa, in ka kula ba wai daga min indillahi ba ne suka zo, a'a dan adam ne a sakacinsa da cin hanci da rashawa, mai yiwuwa an ba da kuɗaɗen daga ita gwamnatin tarayya ko gwamnatin jiha ko ƙungiyoyi irin na waje da suka ga suka hango illar tana tafe, suka ba da tallafi ko na taimako na a gyara, aka ki a gyara, aka yi awon gaba da kuɗin. To duk irin waɗannan abubuwan idan suka faru, gwamnati hukuma ta shigo aka yi hukunci a kai, to zai tare faruwar irin wannan a gaba domin ta riga ta faru.
Barista, maganar hukunta ko binciken abun da ya faru wani abu ne da watakila ya kamata ya zo bayan an ceto rayuwar al'umma, an sake tsugunar da su, an zuƙe ruwan, abu da ke wa Maiduguri ta dawo a fara gyara garin da sauransu. A yanzu tun daga alama gwamnati ba ta iya ita kaɗai. Shin me ya kamata al'ummar ƙasa, sauran jihohi su yi da gaggawa a ɗauki kayan agaji domin a nuhi Maiduguri ta jirgin sama da Ƙasa domin a kai a ceto al'umma da ke cikin wannan masifa a yanzu?
Wato matakin farko da nake ga ya kamata 'yan Najeriya, mataki ne da 'yan Najeriya ya kamata su ɗauka gaba ɗaya, da kuma duk wani wanda yake riƙe da madafun iko, da 'yan majalisu da ministoci, ba wai sai gwamnonin arewa ba, gwamnoni na Najeriya gaba ɗaya, saboda irin wannan yunkurin shine zai ƙara nuna haɗin kai na zamantakewa na 'yan Najeriya ɗaya ce. Idan matsala ya shafi wannan yankin jihar Borno, ya kamata a ga yankin jihar Kaduna ta yi gaggawa wajen agazawa jihar Gombe, jihar Bauchi, jihar Zamfara, jihar Yobe da duk wata jiha na Najeriya wanda irin wannan iftila'i bai faɗa musu ba. Gudunmuwan abinci ne, gudunmuwan kuɗi ne, gudunmuwan kaya ne, gudunmuwan kayan agaji ma da za a taimaka ma al'umma su ceto waɗanda har yanzu suna ƙarƙashin ruwa. Sannan lokaci ya yi da gwamnatin tarayyar Najeriya za ta miƙe ta nemi agaji daga ƙasashe masu ƙarfi, irin ƙasashen Saudi Arabia da irin ƙasashen America da duk wata ƙasa da aka san tana da arziki kamar irin ƙasan Qatar da makamantan haka, domin a taimaka ma al'ummar jihar Borno domin su kuɓuta daga wannan iftila'i da ya faɗa musu. Saboda wannan bala'i ne da za ka iya cewa ya mafi ƙarfin wanda ya kamata a ce ya yi ceto. Akwai hukumomi da muka sani a Najeriya wanda aikinsu shine su yi ceto, kamar hukumar kashe wutar lantarki, kashe gobara idan ya fire service, da hukumomi na NEMA da makamantan haka. Amma idan ka kalli yanayin yadda ruwan ya taso da irin ɓannan da ya yi, su kansu ma suna neman a cece su ne, ba ma su ceci wani ba. Kuma ya kamata a ce ganin irin yadda matsalar ruwa yake ƙara tunkaro yankunan arewacin Najeriya, ba ma arewacin Najeriya ba, kusan kowane sashi na Najeriya, tsari makarantun gwamnati da na 'yan kasuwa su yi tsari akan yanda za a koyar da mutane yin iya iyo a cikin ruwa, ko da mutum ya ceci kanshi, ba wai sai ya ceci wani ba.
To ina ganin saboda ƙarancin lokaci da wannan bayani na Barista Nasir Sa'id, za mu iya kawo ƙarshen shirin Cinnaka Baka Sani Gida Ba daga nan gidan talabijin na Farin Wata Sha Kallo da kuma gidajen rediyon Vision FM. A madadinsa da Muhammad Isha Usman da Malam Mamun Saleh da sauran abokan aiki da suka taya ni Umar Faruk Musa gurin gabatar da wannan shirin, muke muku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Sai wani jiko idan Allah ya kai mu, mu huta lafiya.